Madalla, barkamu da dawowa. A ƙarshen kashi na biyu kun ji bayanan Malam Yusuf Albani dangane da zuwan ainihin shugabannin addinin Almasihu faɗin shugaban ƙasa da shawarwarin da suka bashi. Ya ce wannan abu ne mai kyau, amma ana ƙara jawo hankalin shugaban ƙasa ya sani cewa hanyar da ake bi domin talaka ya samu sauƙi fa, sauƙin bai zuwa ga talaka. In son samu ne, a canza method, domin babu shakka bayanai sun tabbatar cewa shugaban ƙasa Tinubu yana ba gwamnoni kuɗi maƙudai, Bahaushe ka ce kuɗi na hauka, na fitan hankali, to amma bai kaiwa inda ya kamata. Saboda haka in za su yi polio, sun san yadda suke polio, so su canza method domin talaka ya samu sauƙi. Amma in ba haka ba, to fa sai dai su gani ana yi. Bari mu je ga shi ma wannan. Ka shiga social media, zaka ga ana ta maganganu akai maganin Sultan of Sokoto, wanda yake yayi bayanai. Ni na ji da kunni na inda yake maganan cewa babu shakka ba taɓa samun shugaban ƙasa irin Tinubu. Ni na ji wannan da kunni na da makamantansu. To wayan suka ce to a wannan kamar ya bada lasisi ne cewa kawai a zo a yi Tinubiya. Daga baya kuma da maganganu suka yi a social media, amma ban ji inda ya zo, ban ji da kunne ba, ban kalli bidiyon ba har yanzu, amma na ji wani cewa ya zo ya karyata, ce shi bai ce a yi Tinubu ba. Ya kake hange wannan lamari?
To, ai abubuwan ne sun zo sun cakuɗe. Kamar yadda muke magana, mun sha maganan cewar yanzu Najeriya ma ana tafiya a cikin duhu ne, ba a san ma ina za a je ba. Da akwai tsari, bai kamata a ce kamar sarkin musulmi ya yi magana har wani ya challenge ɗin shi ba.
Da akwai tsari.
Da akwai tsari.
To yanzu babu tsari kenan.
Babu tsari ai. Ana tafiya ne kara zube kawai.
Wayansu ma ba sa cewa sarkin musulmi, sai sarkin Sokoto.
To ko mutum baya so da shine sarkin musulmi, don ba mu san wani wanda aka naɗa ba. Shine dai sarkin musulmi. To bai kamata ba. With respect, ana son shugaba, ko da misali ba sarkin musulmi ba, ko sarkin wasu maguzawa ne. Tun da sarautar nan Allah ke ba da, dole ka respect shi. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Musa zai aike shi gurin Fir'auna matsayin manzo. Ya ce in ka je shi da ya ce a taimaka da a haɗa shi da ɗan uwan shi Harun. To sun fara tafiya, sai Allah ya ce ku dakata. Idan kuka je gurin Fir'auna, fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mai magana mai taushi, yana iya yiwuwa ya yi tunani ko ya ji tsoron Allah abin da zai faru da shi. To haka annabawa ne suna da miracle, amma duk da haka Allah don ya karantar da al'umma, shi shugaba ba a walakanta shi. Ba a walakanta kowane irin, ba sarkin musulmi ba, ko sarkin maguza ne, ba a walakanta shi. Ana respect ɗin shi domin Allah shi ya ɗora shi, ba mai ba da mulkin, Allah ne shi ya ba shi mulkin. To saboda haka ina jan hankalin masu soki-sokin zage-zage akan sarkin musulmi, ba haka ake yi ba. Ba a hana su yi magana a cikin hikima da jan hankali, amma a hikima, amma ba tare da zage-zage da ɓatanci ba. An ce kamar yadda ka yi maganan, yana ganin shugaba Tinubu ya kawo ci gaba da sauran abubuwa da sauransu. To sai mutane na ganin cewar yana ganin kamar ya goyi bayan Tinubu ya ci gaba da mulki. To ai ɗazu na gama magana, ko ba sarkin musulmi ba, ni ma wanda ba kowa ba, ai na ce matsalar mu kuɗi ne babu. In kuɗi aka zuba kuɗi, kowa na samun kuɗi, mulkin da zai kwa shekara 4 ne masu zuwa, kwana nawa ne za su zo su kare shekara 4? Idan ya yi saitin ƙasan gaba ɗaya ya ci gaba da su fastocin, mai amfanin zuwansu? Ai dalilin zuwansu ai saboda wasu abubuwa ne da suka hargutsa a cikin ƙasan. Ka gani? To inda a ce ƙasan tana tafiya normal, su shugabannin fastoci masu bin addinin sai za su je fadan shugaban su je su ce masa me? Kaga ba abin da za su ce masa.
Ta yi Ko Buhari ma, Allah ji kansa, an taɓa ce mishi ya sauka, in ban manta ba.
Eh, an taɓa gaya masa cewar in ba zai iya ba ya sauka. Da amma mu yanzu ba ca za mu in Tinubu ba zai iya ba. Mu ya gyara, ya gyara kuɗaɗe, ba kuɗi a hannun mutane. Mun ji ya yi ƙoƙari, kar mutane su rinka manta ƙoƙarin da Tinubu ya yi ƙoƙari, an samu sauƙin ɗanyen abinci. To yanzu matsalan ba kuɗi ne, ya dawo ya zuba kuɗi.
Ka san genesis ɗin babban matsalan duka maganan cire tallafi ne? Kai, dan Allah, shugaba Tinubu, in ma baka ji ne ba, ku da kuke tare da shi, dan Allah ku yi ƙoƙari ku gaya masa ya da ma tallafin din. Mu kada ya aikin komai ma, ya da tallafin kawai a tafi ya karasa mulkin shekara 4. Ya da tallafin kawai.
Lokacin da akwai tallafin, ana ganin amfanin shi a ƙasa ne?
Ana gani mana. Ka ce min wanda zai je Kano a 1,500 yanzu sai ya bada 7,000 zuwa 8,000. Wanda zai je Yola ko Borno da makamantansu, yanzu za ka je Yola sai ka je sai ka kashe 50,000 zuwa da dawa. Wannan kawai kuɗin transport ne. Amma zamanin da Buhari yake mulki a first tenure na ce ba 4,500, 5,000 ake zuwa ba. 11,000 zuwa 12,000 ya ishe ka ka je Yola ka dawo, ko ka je Maiduguri ka dawo. Yanzu sai ka ba da 50,000. Duk da dai gwamnan Maiduguri ya ɗan sassauta musu, wannan kuma taimako ne na gwamna, amma ba wai ya cire kuɗin ne gaba ɗaya ba. To saboda haka idan aka dawo da aka ce an dawo, komai ya koma normal, mu shugaba Tinubu ya ta mulkin shi har ya karasa mulkin shi, ya gama first tenure, ya shiga second tenure shi har ya gama, ya sauka lafiya. Mu muna fatan ya gama ya sauka lafiya. To amma a halin da ake ciki yanzu, ya kamata da aka cire tallafi ya zama na cewar to an bi wasu hanyoyi kuma tsare-tsare an samu sauƙin rayuwa. Su gwamnonin za su ce ba a ba su wani abu a cikin kuɗin tallafi? Ba za su ce ba, ana ba su ai. Ka gani? Haraje-harajen da aka sa duka ba laifi ba ne an sa a ƙasa haraji, amma idan akwai wasu abubuwa wanda za a iya samun sauƙi rayuwa, a fito da tsare-tsare ta inda mutane za su samu sauƙin rayuwa. Turawan nan da suke sa haraje-haraje, ai mutanensu suna gani a ƙasa. Duk da dai na ce ma demokradiyyar Afirka, ba wai Najeriya kawai ba, Afirka kusan booklet ne suke amfani da shi. Da asalin demokradiyyar ake, ai ba za a shiga irin waɗannan matsaloli ba. Amma muna jan hankalin shugaba Tinubu ya yi ƙoƙari ya yi saitin ƙasan nan, ya bulbulo kuɗi ko ina a samu kuɗi kawai.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Bari mu anshi wannan sako, alabashi muka dawo sai mu je ɓangare na ƙarshe.
Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi.